To masu sauraron mu, muna tare da tsohon gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Sule Lamido. Mun gode da wannan dama da ka bamu.
To man da goyi mana gode. Ni ban san me yasa wato ake so a tsokane ni ba.
Kamar ya tsokana?
To banda tsokana dan dago, saboda Allah, an yi ƙarin kuɗin mai ne?
Ba ka da labari a sani?
A dalili ai an ce dama ƙarya ce kuɗin man, ba kai faɗa ba? Buhari lokacin da kamfen ai ce ƙarya ce, fraud ne. Ƙarya ce, ba magana a tallafi ko? So da haka kaga tunda ƙarya ce kuma ba da damfara ce, kaga ba za ce kuma ya gyara damfara. So abuna ne kaji shi faɗa ai ko? Da sai ce ya ce ba magana ko wa yake talafa wani, ƙarya ce, damfara ce, cin kuɗi ake, sata ake yi. Ba kai faɗa ba? Shi kuma yake amansa ke lashewa, ina ruwana ne. Ashe dama can ba wai ƙarya muka yi ba, ba sata muka yi ba, ba damfara muka yi ba, gaskiya muke yi. Amma akan ana so hau mulkin aka ɓata duk abin da aka ce ƙarya muke yi. To yanzu ya hau yanzu. Saboda haka ƙarya da muka yi shi ma ita yake a yanzu. In ma ƙarya muka yi, in gaskiya muka yi, ita yake a yanzu.
Kamar a tsarin tafikar da mulki a Najeriya, wane yanayi aka shigo yanzu ne?
Na shawara cewa tarihi ne shafi biyu. Shafin farko tarihin PDP, abin ta yi ko ba ta yi ba. Shafi na biyu tarihin APC, abin take yi ko ba ta yi ba. Can jam'iyyar arna, barayi, mazambata, yan Boko Haram, mu ne a PDP ko? Yanzu nan kuma masoyan Najeriya, musulmi na gari, waliyan Allah, masu imani su ne aka yi. Saboda haka sai yana ji su hukunci cewa shin ya aiki ne a shafin farko da shafi na biyu. Su ba ni ba, domin ai mu ne aka yi.
Amma ai kana ƙasar yanzu, ko me ake ji kai ma kana ji.
Eh, ni kai nake ji, kai ma kana ji aiko. To me ta ji? Ya faɗa yake jikin magayi ko? To ya gaya mana jikin namu, duk ya gaya mana har da shi kansa.
To wannan me yake nuna yake nan ga ganin yadda ake tunkarar zaɓukan da ku jam'iyyarku za ta kara da wannan jam'iyya da take mulki a Najeriya?
Magana gaskiya shine Najeriya ba a siyasa akan sanin hakkin shugabanci ko hakkin siyasa. Ana siyasa akan biyan buƙata ne. Kowa ya yi fushi sai ya hukuncin da yake akan sarransa. Ban da haka duk wanda suke mulkin nan na APC a yanzu, ai da yan PDP ne. Wanda mai faru suka yi fushi suka PDP a wancan lokacin, sannan kuma su manyan mu, duka manyan mu aka ce kaza kaza akan ainihin Jonathan, akan PDP, aka taru aka ɗauko Buhari, aka yi naƙudarsa ko aka haife shi. So ɗansu ne. Saboda haka tun ɗansu ne, ni me zan ce?
Baka da ta cewa kenan.
Wai in ce me? Wai in ce duk abin da Buhari yake yi yanayi ne a matsayin shine wakilin ra'ayin 'yan Najeriya suka zaɓe shi. Wasu kai PDP suka batta suka je suka APC, da sun APC abin da yake yi shine daidai da san ransu, domin haka suke so dama a yi.
Amma ku dattawa akwai hakkin mabiyanku a kanku ai.
To ai mabiyan ne kaji ba shine ai tun da magana demokradiyya, to mabiyan namu din an rinjaye su, an ce ba a san mu, ya zami?
To Your Excellency, akwai magabata irin ka, irin su tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo, wanda da su aka yi tafiyar ka da tafiyar ku, kuma yanzu sun dawo sun juya Buharin baya. Me haka yake nuna kenan?
To ai sai ka tambayi Obasanjo. In ka lura ai na ga ana rubuta a cikin jaridu abin na cewa da ƙungiyar Afenifere da ƙungiyar Niger Delta da ƙungiyar ACF ta Arewa da Middle Belt da sauran duk su Obasanjo hasuwar Shenka suna ga cewa yanzu Najeriya ta ɗaiɗaice, yanzu an gura kawunan mutane, an raba kawunan mutane, ana kaza kaza kaza, ƙasar ta bazu babu ita. Ka gani ko? To duk wa'annan ƙungiyoyin na daɗin nan su suka yaƙi PDP. Duk wa'annan mutanen hawa shekara suka yaƙi PDP aka kawo Buhari. Da duba san sai yanzu.
Wataƙila a lokacin sun ga akwai mafita ne.
Shi magana shine da san ba san illa su kawo shi. Ka gani ko? Shi Buhari ai da fushi zo. Shi yasa muke mai ai da fushi zo.
Kaman yaya?
Ha, me bai faɗa ba? Me bai faɗa ba? Ya ce barayi azzalumai, ku kasa, ku tsare, ku raka, ku taɓa, ku hallaka shi. Ba fushi ba ne? Ai fushi ne. Fushi kawo shi. Ba a neman shugabanci da hanyar fushi, domin kawo ba za ka iya ba. Tun da hakki ne akan kai mutane.
To mun gode da wannan dama da To.
Ni ma na gode.